Al'adun gargajiya kamar Jaruman Dambe TV da kuma 'Yan Mazan Jiya TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulu muhimman batutuwa kuma mu yi sharhi akan damben da ya gabata, mu yi fashin baki. Haka zalika muna yin hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Ba don komi ba sai sa ku masu kallon mu farin ciki da nishadi. Kamar kowane lokaci muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga wanda muke gabatar da shi wannan shiri tare da shi, tsohon ɗan damben Jamus da Kudu wanda Gurmada sun kasa shi.
Wanda ya bubbuge Gurma.
Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Eh, saboda bai samu abokin dambe sun ƙare, don haka dole na aje.
Sai yasa kai ritaya. To Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kowa fatan alkhairi.
Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu turo mana da tambayoyi, masu ƙorafi da masu ƙalubale, haka zalika hadda masu wato ba mu shawarwari da masu yi mana gyararraki. Haka zalika muna amfani da wannan dama kamar yadda muka saba don mika godiyarmu ta musamman ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila na
Dogon Dila. Akwai wanda na ga rubuto min wai kai missa in an za a fara shiri. In Al'amin na gabatarwa shiru kake, amma da an kawo ga Nafi'u Dogon Dila sai ka amsa an ta. To ni na san kowa shi yasa.
Nafi'u Dogon Dila mai gidan Shagon Niga ne, kuma ni kaina abokina ne, mai gidana ne. Ka san shi lamari yakan kama haka nan. Kuma yana tallafa ma wannan shiri kamar yadda muka ce ƙofa buɗe take ga duk mai son tallafa ma wannan shiri ya ci gaba. Bambu ƙofa buɗe take.
Kowa.
Haka zalika muna mika godiya ta musamman ga Alhaji Aminu Fansi na Sokoto, shugaban ƙungiyar Gurmada, Alhaji Musa mai agogon hannu, Babbar kasuwa.
Jihar Sokoto, mai agogon hannu, babbar kasuwa Sokoto.
Ku je ku samu links, ku samu agogin ne Da gilasai ga mai buƙata.
Agogin ne na ji da faɗi.
Kuma haka zalika akwai wato Alhaji Babangida, ko baka son a saba a bari.
Bari.
Akwai to za mu sa aboki ne Alhaji Aminu Dan Kaduna, shugaban ƙungiyar Kudawa ta jihar Sokoto.
Na'am.
Shi ma muna mika mishi jinjina ta musamman.
Babban chairman.
So akwai Alhaji Ada na garin wato Mazauni Kwadibuwa.
Nijar ne ko?
Ƙarshe dai ka san an ce an bi ta daga daga da Alhaji Ali Hamid, Alhaji Ali Hamid na mazauni Dubai.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Duka muna musu fatan alheri. Shamsu, kamar yadda mutane suka yi ta ƙorafi, suke ta turo nasu wato tambayoyi, to akwai tambayar da an kai maka kusan su uku ko huɗu wanda ba mu bi ta kanta ba sai yau Allah ya ba mu iko. Ka lisaho 'yan dambe na wannan zamanin waɗanda kake ganin sun cancanci su zama sarakuna, amma tunda Allah bai nufa ba, ba su zama ba.
Wannan gaskiya ne.
Sun ce ka cire Lil Bahago, Bahagon 'yan sanda na ɓangaren Jamus. Shin Shamsu, da gaske misali jarumta shi ce bata kai ba shi yasa ka daina baka kawo shi ba, ko kuma mantuwa ce?
To ai abin da ke faruwa, wayanda muka lissafo misali jiya, ba wani ba ina magana ne akan cewa wai su kaɗai ne ba fa. Mutane su iya fahimta. Sharhin da mun kai na ranar mun ɗauko wasu ne muka fara da su. Ba wai muna faɗin a'a mun keɓance su kaɗai ake magana ba. Ba shi yayi ne abin da muke magana ba. Magana ta Lilba Hagu kuma ai duk wani abu na cewa ya kamata ka zama sarki wanda ake ganin an haɗa, ina ganin kamar Lilba Hagu ya haɗa shi. Don ni shuwali na san sun yi final na damben sarauta ne ko?
Eh, Wannan gaskiya ne.
Shi da Garkuwar Cindo.
Wanda cancanta ya kai kuma ko shi yana
Wanda cancanta ya kai, kuma ina tunanin ranar duk bugu wanda ya kamata a ɗan adam ya Faɗi ƙasa, ba wanda Bahagon 'yan sanda bai mai ba.
ya faɗi.
To amma ka san shi abu da in Allah ya riga ya kaddara, to lalle duk jajircewa ka kowa kake ji kake, babu wallahi da zaka da ikon Allah sai dai me ka yi haƙuri, kuma haƙurin na dole.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya faɗa ya bai canjawa. Mu muna ya faɗi mu canja, amma Allah bai canjawa.
Gaskiya ne.
Dan haka Allah bai kaddare yayi ba. Sannan kuma duk wasu matakin a ce a buge wani da wani zai iya sa mutum ya kai ga yayi sarauta.
Gaskiya ne.
Bahagon 'yan sanda yayi. Ba zan manta ba, ana tambayar Ebola kan Bahagon 'yan sanda kisa takwas, shi ya ma ɗaya. To an ji kana wasu maganganu game da kisan ɗaya, me ke manufa haka na? Ya ce to shi kisoshin da yawa Bahagon 'yan sanda takwas, wannan guda da Bahagon 'yan sanda mai Kano, shi ya mutu ba zai taɓa mancewa da wannan Kisan ba.
kisan ba.
Saboda mi duk inda ake kasuwa ya kasu.
A ya kasu.
Bahagon 'yan sanda sai da aka ɗauko Ala Kanan Bello ya zo Sokoto, Dogo Mai Takwasara ya tara ko ina.
Ali Kanan Bello ya kasa buge shi.
Ali Kanan Bello ya kasa buge shi. Aka ɗauko Ebola, suka yi dai, amma Ebola bai buge shi ba. Lokacin Babawo sai da ya shigo, shi ma ya yi.
Still dai babu wanda ya buge Dogo Mai Takwasara a lokacin.
John Cena ma ya gwada sa'a Lokaci bai buge shi ba.
John Cena ma ya gwada. To kwatsam Dogon ɗan Bunza, Dogon Yahaya sosai, Dogon ɗan Jamilu.
Dogon ɗan Banza, Shagon Kajiji.
Shagon Kajiji, thank you very much. Duk sun shigo, Shagon Shago.
Duka sun yi iya nasu ƙoƙari lokacin.
To, duk sun shigo Amma babu wanda Sosai.
Da Autan Bahago Marumashan suka manta.
Babu wanda ya bige shi.
Gaskiya ne.
A lokacin da aka ce aje a ɗauko Bahagon 'Yan Sanda, a wannan lokacin akwai wanda ke ganin cewa yau duniya inda ana maganar dambe, Ali Kanin Bello bai buge mutum ba.
John Cena bai kase ba.
John Cena bai kashe shi ba, Dogon ɗan Manzo bai kasai ba, Ebola bai kasai ba, wani bai kasai ba, wani bai kasai ba, Autan Bahagon Maru bai kasai ba, wani na Bahagon 'Yan Sanda.
Bahagon 'Yan Sanda. Wallahi gaskiya ne.
To wani da yake ya san dambe sai ya ce ku dai babu matsala, ku bari mu zo a zo ku Bahagon 'Yan Sanda ɗin a zo da shi. Aka ce Bahagon 'Yan Sanda, aka tura mai kuɗi, aka ce ka shigo jirgi saboda muna son ka shigo da isassan lahiya, ka shigo jirgi.
Eh, don kakka gaji.
Don kakka gaji ka shigo Sokoto.
Wallahi kuɗi.
Wallahi tallahi ya hau mota ya zo ya sa sauran canji ne aljihu ya zo.
Gaskiya ne.
Rana ta farko aka yi dambe da shi da Bahagon Mai Takwasara, wanda Dogo Mai Takwasara, wanda ranar nan su 'yan goro ma da confidence ɗin su ma yayi yawa. To idan za mutane ba su manta ba, rana ta farko bai kisa ba. Cikin daren nan Mai Takwasara bai kwana ba, sai da ya je gida.
Gaskiya ne.
Ya yi haɗe haɗin da yake ya dawo.
Gaskiya ne.
Aka zo still Mai Takwasara ya yarda da kai ne, ya san me ya nemo. Aka zo an taka dai a yinan kasan shi da ma damben manyan 'yan dambe. Wasu suna kamar a in ma kun daɗe ba ku buga ba, wannan keja ce, keja ce, keja ce. Man babban ɗan dambe ba haka yake ba. Babban ɗan dambe sai ya gama lissafa ka. Autan Mamman idan aka taka dambe cikin kawai yake, sai ya gama lissafa ka.
Gaskiya ne.
Aka zo an dai yan zage-zage da ake, daga ƙarshe dai aka zo Mai Takwasara miƙa mai hannu ya kawo. Aka taso da aka yi wata ruhewa, sai ga Mai Takwasara ƙasa.
Gaskiya ne, Sokoto an kai wannan damba.
Sokoto haka. Bahagon 'Yan Sanda ya zo ya bige wanda duk wani wanda ake tunani cewa zai iya buge shi. Ya zo Ali Kanin Bello, Dogon Ɗan Banza, John Cena, Ebola, duk sun ƙyale shi. Shagon Shago, Shagon Kajiji, wanda duk wanda ya san Mai Takwasara daidai gwargwado ya san Shagon Kajiji. Abokin damben shi ne. wanda ko su Bai ba.
Ice sai race na benci ba babu ma ya gwada sa'a ta lokacin kafin a kai ga wa'adi.
Bai kai ba. To, ya zo ya fasa shi.
Sai da Bahagon 'Yan Sanda ya fasa shi sannan duk wanda ya buge shi daga baya ya zo ya buge shi.
Don haka wannan jaruta da Bahagon 'Yan Sanda ya yi, idan ka ce ma sai ka tsaya wani dogon bayani akan cewa ya cancanta ya yi sarauta dambe bai yi ba, ai kamar za ka ɓata lokacinka. Saboda mi? Saboda kama ɗaya faɗi waɗannan dalilan sai ka yi shiru ka kyala mutum kawai, shi ya ba wa kanshi ansa. To amma ne gaskiya Bahagon 'Yan Sanda ya cancanci duk abin da ake buƙata daidai gwargwado. Na san Bahagon 'Yan Sanda, Mai Takwasara bai yadda ba hannun Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon Mai Takwasara haka.
Haka ne.
Ebola bai fita ba.
Gaskiya.
Kai ga sunan.
Gaskiya ne.
Ba zan ma iya kirgawa ba.
Shamsu, duk da mun yi magana Bahagon 'Yan Sanda, shi ina matsayin Autan Mamman yake a cikin wannan tsari na 'yan damben da ake ganin ya kamata su sarauta ba su ci ba? Autan Mamman ya yi abin da zai kamata ya ci sarauta bai?
Ya yi duk abin da ake buƙata ya yi, saboda zan gaya ma, Autan Mamman ya bige Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo yana sarkin shi. Ina ji ina kyauta zaton kamar kisa uku ya mai.
Na'am, uku ne.
Autan Mamman ya halaka ya hayan Tarasa. Kai wai zan tsaya ma lissafi? Ba zai ma yi in tsaya lissafi ba, saboda ni kai ina gaya ma ni dai bayan shi ba hago Dogo Mai Takwasara, daidai gwargwaro babu wanda ya ta hannun shi, ba wanda ya ta hannun shi. Sannan ka duba ƙarhin su Autan Yar Biyar, Dogon Sarƙa, Shagon a Gantsare, wanda akwai lokacin da suka zo na su shagon Autan Yar Biyar ya yi dambe Sokoto da abin inda ya matsa abin inda sai da abin aka dawo ana nuna cewa ai wallahi tallahi Autan Mamman na ƙoƙari da yake bige wayannan. Kai ka ji mutum da ƙarya kamar doki, amma Autan Mamman na bige shi.
Wallahi tallahi.
To Autan Mamman shi, mutane su fahimta, ba zan ce ya cancanta ba.
Bai cancance ce abin ba.
Inda aka fito ba baya, saboda mi? Saboda bai buga ma damben gasar.
Ballantana ya
Balantana har a ce ya kai. Amma duba da waɗanda ya bige kuma.
Na'am, da irin tsarin da ne.
Da irin tsarin da ake ne, ko kuma inda ma a ce can lokacin baya din yana ya shiga competition ɗin, lalle lalle over confidence ina kyautar zaton Autan Mamman zai ci sarautar dambe.
Zai iya cin sarautar dambe wannan lokaci.
Sosai. Saboda mi? Saboda duk wani abu da jarumi ake buƙata gare shi ya abin nan, kamar yadda yake ma koyaushe, Autan Mamman ko dambe yake ba da garaje yake dambe ba, yana dambe ne sai ya gama auna ka, ba wai duk zaburar ka, kuma ya san yadda yake sirin kasa hannu yana dahe ka.
Gaskiya ne.
To kawai rashin da bai shiga gasa Da haka ai babu magana sarauta gare. Amma yanzu gashi ciki da ya fara, kuma gashi ya kawo semi final, zan faɗa.
Gaskiya ne.
Ya kawo semi final. Wanda ke nuna cewa tabbas tabbas kwanan baya idan da ya shiga din zai iya ci.
To, kaga ba a cire mai rai da cewa zai iya
Saboda gashi yanzu shine shiga ta farko, amma gashi ya zo har ya kai semi final. Idan ma kuma shi zai je final, don mun Allah ka sai dai san wa zai buga final. In ma shi zai je final, na ga wani bidiyon shi ɗazu ina kallo. Duk da dai tambayar gaskiya ni bata gamsar da ni yadda shi da malam ya tambayoyin ba. Bai gamsar da ni ba sam sam sam. Saboda ni, saboda abin da ake buƙata shine jefa mai, ba ruwan kaɗan jarida ne kai. Buɗe baki ka gaya mai.
Kai mai tambaya ka ƙyale shi da
Autan Mamman. Shin ga mutum uku kun fito da su semi final. Shin kana da niyyar janyewa ka bar ma wani cikin su? To amma sai yanayin kasan kowa da yadda yake aikin shi.
Gaskiya ne.
Yawa, to suna abin kamar hira ce, faɗi in faɗi haka dai, kamar irin dai kun zauna dai kuna hira, ba wai a matsayin jarida ba, wanda yake cewa in ta haɗa mu da dogon dogo ɗin ma nan gaba ai lafiya launi, sai a yi iyaka, ba a taɓa yi ne ba, amma sai a yi. To idan da yau na ji Autan Mamman ya fito kai tsaye ya ba da tabbacin cewa shi bai jayewa, sai dai ai kaza, zan ce to ina ko kyautata zaton lokacin da Autan Mamman zai ci sarautar dambe ya zo.
Gaskiya ne.
To amma me dan jaridar bai yi mai wannan tambaya kai tsaye kamar yadda ni nake magana din ne ba.
Matsallaka ga bakin kare na bayan dogo.
Na'am, Bahagon Mai Takwasara.
Bahagon Mai Takwasara yan dambe.
Na'am.
Shi ya cancanta?
To ya yi ƙoƙari. Ya yi ƙoƙari, amma dai me abin da ke faruwa lokacin da yake wani babban qualities ɗin da shi Bahagon Mai Takwasara bai cika ba wanda sauran suka cika shine Ali Kanin Bello yana saurin kaiwa final.
Haka.
Idan yau Bahagon Mai Takwasara ta haɗa shi da Ali Kanin Bello, ban da haufi bai yi, wallahi zai janye ne. To tun da akwai wani shamaki ma da zai iya hana mai cin sarautar damben, to ya cancanta, amma bai kai wa'ancan ɗin ba.
Shi bakin kare na bayan.
Sosai ya cancanta, amma dai bai kai waɗancan ba, tun da har akwai wani shamaki da zai iya hana mai zuwa ya ci sarautar damben. To sun ya ragu ta nan. Bisa ga gaskiya, lokacin da Bahagon Mai Takwasara still yake bage-bage can inda an ka fito, gwani ba guda ne ba. A in ka duba lokacin Dogo Mai Takwasara na cikin damben shi sosai, Garkuwar Doma lokacin yana cikin damben shi.
Duka zai iya jaye musu in ta haɗa.
A'a.
To me haka ne?
Jaruntaka, jarumai ne kamar kwara biyar sun haɗu. To a lokacin ba ka iya cewa ga wane ya buge wane, Garkuwar na sarkin dambe ko Dogo, ba ka iya cewa wane ga wane, a'a, saboda su suna da yawa.
Gaskiya ne.
Yanayin suna da yawa, bai yiwuwa a ce jaruntaka ta hito ya zarra shi kadai. Saboda me? Duk inda aka ce yan tashe ne da yawa.
Gaskiya ne.
Idan dai ba irin squad ɗin Alasan ne irin da Junior Ramadan, Autan Mamman Ali a yi kullum ba, to in dai ba irin haka nan ake ba, gaskiya most of the time ba ga an cika ɗaukan mutum guda a ce gashi jaruntaka shi ta hito kai tsaye ba. To gaskiya wannan, amma Bahagon Mai Takwasara yana da hannu wanda komi zai iya ci, kowa zai iya bigewa.
Gaskiya ne.
Yana burge ni bawan Allah nan, saboda duk wannan abin da ake gani an ce Bahagon Mai Takwasara nan kaza nan kaza, amma me, Bahagon Mai Takwasara yana da wata ɗabi'a wadda tana burge ni na yana da waya ga Bahagon Mai Takwasara da rigima wurin nan bai ba zan taɓa mantawa ba. Ko lokacin da Ramadan ya nuna Sokoto yana so ya dambe, inda aka nuna mai bari sai ka da warwarewa. To rana ta farko shi Bahagon Mai Takwasara shi aka ce je ya rashi ai na ya same shi yana ɗaura hannu, sai ke ce mai, "Kai habawa ne wannan, yawa ne mana, ka bari komi sai da lafiya ake yi." Abokin gaba ka zaka ce maka. Aka zo wata rana sai Ramadan ya shigo, shi dole dole dambe ke so yayi. Aka zo wani ana ce mai Autan na Dutsen Mari. Ya je ya kama Ramadan.
Dutsen Mari shike ba.
Ƙauren na Dutsen Mari.
Ƙaura.
Autan na Dutsen Mari haka ya zo farko ya gaya mana. Daga bayan nan ne ya ce Ƙauren na Dutsen Mari.
Ƙaura shike.
Ya je ya kama shi, Ramadan ya ce yana so ka shigo. Sun shigo, kai Bahagon Mai Takwasara sai ka zo kana ba da shawara, marhaba Ramadan. Sai ke yi ma wancan magana, jahirar ka ba mutane wuri, shi wannan tsarin damben ka ne ke mai wane ya wane kafin ya yi da magana Ramadan ya kai mai naushi ga baki, sai da bakin shi ya fashe. Aka zo sai ya ce to bari tunda abin haka ne bari mu naɗe. Yana cikin naɗewa Aka bashi magana, na zo na samu
An ka bashi magana wallahi. Ni na bashi magana, ni ce mai Ce mai, "Bahago, ku yi hankuri, abin ga kaji yadda abubuwan nan suke."
Yawwa. Sosai.
Kuma wallahi ya yi min biyayya.
Ni na zo na samu shi Ramadan, na ce mai ka banya hannunka. Bai ce kala ba, sai banya hannun shi.
To.
Kwatsam sai na ga Bahagon Mai Takwasara sai ya je ya same shi, ya ce, "Wani duba abin da ka yi min, Ni fa har ya karɓi speaker ce, mutane ku yi hankuri, ni ina maganan cewa bawan Allah nan bai da lahiya, ko mi sai da lahiya ake yi.
Kuma ya ce wallahi in yana lahiya lau abokin neman arziki ne.
Bai da lahiya. Abokin neman arziki ne, amma bai da lahiya. Kuma rigimar ba a yi ta ba.
Sun yi kowa bakin cikin abin da Ramadan ke ciki.
Sosai.
Inda shi na nan abin tara.
Da yanzu sun kwala sun samu kuɗi.
Da yanzu sun kwala sun samu kuɗi.
To kaga ai duk wani quality yana da shi.
Shamsu, tunda mun taɓa kiɗi, bari mu taɓa karatu, bari mu ɗan yi waiwaye a don tahiya. Shamsu, akwai 'yan dambe da dama waɗanda su kansu a tsari na da kafin a shigo wannan tsari sun taka rawar gani. Shamsu, duk da kayan magana Shagon Ɗan Tagaye, kayan magana Bahagon Dutsen Mari.
To ina son Aminu, abin da ke buƙata wannan mu dan yi ƙoƙari mu takaita wannan, mu bari mu yi bayani a taƙaice. Akwai yanda nake son mu je.
Sauka.
Akwai wata magana ta zo min wadda ta bani mamaki, tabban dariya, ta sani nishadi. Ƙara aka ke wurin Ɗan Liti cewa suna da buƙatar cewa Ɗan Liti ya ƙoƙari a janye rataya cikin dambe da shuri. Yan Gurma da suka je suka samu Ɗan Liti suka ce mai haka nan. To magana an yi ta kira na, ana min magana, ina cewa to ni in ni ne Ɗan Liti, in ka gaya min abinda zan gaya ma shine ba dai rataya da shuri yake magana, na baka dama kai ma ka je kai. Ba matsala, duk wanda ya rataye ka, kai ma rataye shi ka bige shi.
Shikenan.
Duk wanda ya shure ka, Shure shi ka bige shi.
Eh, shure shi ka buge. Wannan gaskiya ne.
Kai in babu shuri Shaban na dambe? Wallahi in babu shuri Shaban bai dambe. Kuma A'a, duk ma A'a, ina ma magana ai duk wani mai kafa nan a yanzu iskan da ke busawa, in dai ba ai kullum ba, ban san dan da mai kafa yana Sha'aban ba.
Kana ganin hannu ne ba na ƙwarai ba ne? Ya sha'awar duka a mahi yawanci Tashi ta hita kowa hadari.
A'a, ba hadari ba, iya kafa.
Eh, ai iyawar shi ke hadarin kai.
A to hadari Kafa mai hadari ita ce ta ai kullum.
Ana maka Hausa. To.
Wallahi ita ce mai hadari.
Tashi Aban ma tana da hadari.
Tana da hadari.
Saboda kaga yadda yawa autan Balangada dai cikin kaga
Na gani na kuma kuma ya halaka Bahagon Alkansila nan garin.
Kaga yadda yawa Bahagon Alkansila cikin Ka dai gani ko?
Na gani sosai sosai. To dan haka Yawa, dogon dogo da ai kullum ya kai mai duka.
Har yakka sai bai sa mai hannu ba. To. Da dukan ya kama
Sai ya kama shi. Amma da zo mai kafa biyu ya mai.
Kafa ya mai biyu sama.
To shikenan sai ka ce a'a, sai in ce a'a, babu matsala, dan Gurma da dan Jamus dan Kudu, duk wanda ke buƙatar kafa yayi, duk wanda ke buƙatar rata yayi, amma ni na san abin da nake, na san abin da ake nufi da wannan maganar.
Akwai su dama
Wallahi tsoron Ali Kanan Bello ne. Shi ya kawo wannan maganar da shi ayi kullum.
To, Shamsu.
Shi ya kawo maganar cewa a cire rataya da kafa cikin dambe.
Lokaci shi na tahiya, akwai abubuwa guda biyu da ya kamata mu tattauna kafin mu rufe ita wani tabar mashiri. Akwai wasu 'yan dambe baya waɗanda su da yawa masu sharhi sukan tsallake irin gudunmuwar da sun ka ba da. Shamsu, a Sakkwato babu wani wanda ya aje wata jarumta wanda ya kamata a ce ya zama sarkin dambe?
Akwai shi, wallahi akwai shi.
Wani na?
Wannan zan bar gida ne in fita waje. Sani Dan Gurmaɗa. Sani Dan Gurmaɗa, wannan bawan Allah da ka gani, ba wai sarautar dambe ba, duk wani abu da za a ci na dambe, Sani Dan Gurmaɗa ya kai ya ci shi.
Ya cancanci ya ci shi.
A lokacin Sani, ƙarya kake, ƙarya kake, ƙarya kake, ka ɗauko wani ɗan dambe ka ce duk abin da za a yi masa Sani bai iya bigewa ne, wallahi ƙarya ne.
Duk ɗan damben da za a kawo Sani ya buge.
Duk ɗan damben da za a kawo ka daidai ka ce lalle wallahi wa kai ba da yaƙinin Sani bai iya bigewa ne, ba gaskiya ne ba, ba gaskiya ba ne ba. Ba zan manta ba, akwai abin da ya faru wanda mu muna cikin wanda abin ya taba. Akwai alwashin da Sanin Gurma da yayi, kuma Sani ya cika alwashin. Sani gaban makaɗi ya tashi ya ce in shi dai shi a nan gidan dambe na Sokoto na barikin soja, in dai ɗan Jamus ne ya yi alkawali, ya ɗau alwashi har ya buge dambe gidan nan ya bar damben nan, ɗan Jamus ba zai buge shi ba. Ya cika. Akwai magana guda na san wanda sai an yi min ita, musamman wanda ke Sokoto, damben su da Garban Manumfashi, wanda ya bige Sani, ya zo tsallaka shi ya wuce ya taɗe kuma ya faɗi. Me?
Ragas an kace an ba da.
Kisa ne.
Kisa ne.
Eh, ragas ne aka Eh, amma dai me?
Eh, amma ana sa shi layin kisa. Tunda yanzu kaga lokacin da shi Garban Takalahiya ya taho lisafa kashe-kashen su da a tsakanin su da Mamman, ya sa wannan a matsayin kisa.
A to ai bai kamata ya sa su ba.
Me yasa?
Saboda in aka ce ragas, akwai wani lokaci wanda in ba da an kare irin haka nan ba, kuma kowa sani idan aka yi ragas ai an yi da horo da abu da mun kurgui. Idan aka yi ragas, dawowa ake a ce ba wanda ya ci a ci gaba da dambe.
Bukatar Maji haji sallah, abin da aka nuhi a buge ka ka faɗi shi a faɗuwa.
Shi ne magana, dan haka mu koma.
Cewa shi ba a taba bugu ne shi faɗi.
Eh, shi abin da ce kenan.
Dan Jamus bai taba Ba Garba dan Malumfashi ya buga ya faɗi ba.
Bai taɓa bugu ne ya faɗi, amma A'a, ba cewa bai iya bugu ne ya faɗi ba, ba cewa babu mai hannun bugun da zai bugai ba.
To me ya ce?
A buge shi ya faɗi.
To ka bige ni na faɗi, kai ma ka faɗi, ba kisa ba ne ba. Saboda a lokacin in alƙalin wasa ya so, zai iya mai da damben ya ce a ci gaba.
Kuma zai iya ba Zai iya ba shi Garba kisa.
Saboda ya riga.
Tunda tsallakawa je, tunda nan an yi tsakanin Dogon Alasan da Dogon Garkuwar Cindo, in ba ka mancewa.
A'a, ba gaskiya na ba. Eh, to tsaya bari
Ya kashe shi, ya zo tsallakawa, shi ma ya faɗi. An ce a to tunda ta ɗishe yi, misali wani sashe ne na jiki ya yi tuntuɓe da shi ya faɗi, ba kisa ba, ba ragas ba ne, a je a zagaya, kuma an ka zagaya.
A wannan son rai ne. Son ran shi mai hura wasan ne shi ke da wannan son rai, ba wani ne ba, son ran shi ne.
Ina jin ka, wani tarihi ne Sani Dan Gurma ɗaya a jibancin wannan da wani ya kasa wanda za a ce kai tunda ka yi magana, saurara, na cewa duk wani wanda aka ji da shi hatta kai lokacin da Sani Dan Gurma da babu wani ɗan dambe guda a hadin wanda zaka cewa bai iya bugewa, to suwa suwa ya kasa?
A nan Sokoto. A Sani cikin Jamus ya buge shagon ɗan Tagaye.
Ya kashi shagon ɗan Tagaye.
Ya jarumta ko bai ba?
Ya yi jarumta ba karama ba.
Akwai wanda ba tsara damben shi ne ba, kuma ya zo ka tambaye shi, da yake wasu 'yan Jamus suna da faɗin tsakani da Allah babu ruwansu.
Ya kashi Gaskiya ne.
Ahmadu Mammande. Ka ce mai da gaske Sani ya buge, kace wallahi Sani ya mugun kisa. Dan haka Sani ya buge Ahmadu Mamande.
Ya kashe shagon Efakka.
Ya buge shagon Efaka.
Haka.
Ya buge shagon Efaka.
Ya kashe shagon shagon Gabana Gaskiya ne.
Mai gidan Bahagon Shago na yanzu. Shagon Efaka wanda in dai ana magana dambe ne nan Sokoto, lalle bi izinin a lokacin shi Ya buge shagon Buhari.
Yana ɗaya daga cikin wanda suka kafa tarihi sosai. Ya kashe shagon Buhari.
Kowa ya san shagon Buhari. Ya buge Duro.
Ya buge Duro.
Saboda wasu in ba su san Duro ba, Duro ba ƙaramin dan dambe ne ba Allah.
Gaskiya ne.
Ya buge Duro.
Ya kashe shagon Tasa.
Ya buge shagon Tasa, kuma kowa ya san shagon Tasa.
Gaskiya ne, ya kashe.
A wancan lokacin ya buge shagon Tasa.
Ya kashe Garba Faɗan Malumfashi.
To ya faɗa, ya kashe Garba Faɗa.
Garba Dan Malumfashi.
Sai Garba na Malumfashi.
Ya kashe Garba.
Sosai. To idan ka dawo Akwai a Caccaka, akwai ɗan Kankiya.
Akwai wasu, akwai su a Caccaka. Akwai ɗan Kankiya.
Duk ya buge su a wannan hilin.
Gaskiya ne.
Ya buge mutane da yawa, har da shagon Bala.
Ya shaka ba su yi dambe da shagon Balan Shinkafa ba. Ba su taba dambe da shagon Bala ba. Bahagon Sani ne ya kashe shagon Bala.
Ok.
Dan Rabi Gwandu.
Sorry, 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 a Bahagon Sani ne yake son ce. Sosai ko.
Da Ɗan Rabi Gwandu su ne suke Gaskiya.
Bahagon Sani ne. To ina ga wa'annan ina ga duk inda zaka je ka ce duk wanda zai buge wa'annan ban san sarauta da bai ci ba. Yayi dambe nan.
Amma daga kudu, shagon Aleka.
Na'am. Ina da ma magana, yayi dambe nan da shagon Baban Gida.
Dan Huntuwa.
Shagon Baban Gida yana cin ci da wuta.
Ya kasa buge Sani.
Ya hita. Yayi dambe da Shamsu Kanin Emi. Shamsu Kanin Ebi, ko da Sani yayi damben nan da shi, ba bige Sani ba. Ya sa ya kan shaka shi, amma dai Sani bai faɗa ba, ko lokacin da ya bige shi, Shamsu Kanin Emi bai daɗe da bige mai caji ba.
Gaskiya ne.
Ya zo nan.
Gaskiya ne, da Autan Bagaye duk sun gwada sa'a, ba su kasai ba.
Da Autan Bagaye. Autan Bagaye ma bai kashi Sani na Gwarmada.
Da Audu Autan Filo.
Da Audu Autan Filo yayi bai kasai ba.
Amma Sani ya buge shi har ya ce bai son kiɗin.
Akwai Dogon Ɗan Jamilu.
Eh, Dogon Ɗan Jamilu ya dambe da Sani.
Ya yi dambe da Sani nan. Saboda ni ka gani nan tun can inda an ka hito. Akwai ni da wani abu ɗaya. Mun zo muna magana da su yaran yan Jamus lokacin su Sumoli, shagon Dan Wudil.
Shagon Dan Wudil na Da Owando.
Da Owando. Muna cikin mota zan je da su wani dan safe lokacin. Lokacin kaga ni dan rigima ne ma kawai ne. Muna cikin mota sai nake tambayar cewa to ai wurin bikin nan da za a je, ai Sani Dan Gurma ɗana nan. Akwai wanda ke kama shi dambe? Sai aka ce ai akwai. Ce wani ne? Ya ce Dogon Dan Jamilu, ka gan shi can, ai kuma sai ya mashagon Reza. Aka zo aka yi dambe, Sani Dan Gurma da bige shi, Dogon Dan Jamilu. To A'a, ba dambe safe ne ba.
A dambe na sahe? Okay, to.
Bayan ne, bayan an koma baya ba damben safen ba ne ba.
Gaskiya ne, gaskiya Haka.
Su kaga kenan Jamus wayanda suka ya kashe Salisu Birnin Tudu. Bahago Salisu mai ijiya.
Kwarai ƙwarai. Ya buge Ya kashe Salisu Birnin Tudu, wannan gaskiya ne.
Mutane sun san shi. Insha Allah. To zan ka
Kuma yawancin ma duk kisan ga da kun kaji shan su shagon niga na magana, ni wa ina da su.
To shine ai magana. Ai ka san
Mahi yawancin su, ban ce duka ba, amma mahi yawanci wallahi duka ina da su.
Duk mafi yawa mu ai ba mu kwai sai da zakara.
Buƙatar waɗannan kashe-kashe, to ya fara garzayawa feji na Al'amin Sakkwato TV na Facebook. Insha Allah waɗannan kashe-kashe har da kashe-kashen da Bagon Dutsen Mari yayi. Za a same su.
Kuma wanda ke buƙata kuma a haɗe mai su yadda kasa ana tura muku waƙoƙi still.
A yi mai best of Jamus ko best of Gurmaɗa, to muna yi maka bidiyo, muna yi maka CD, ko mu yi maka flash da yake shi ya yi inganci, Malam Shamsu. To za mu yi maka flash na best of Jamus ko best of Gurmaɗa na wannan kashe-kashe da muka yi muku magana na Sokoto insha Allah.
Mu koma ɓangaren kudu.
To.
A nan Sokoto kawai ya buge Dunan Bata Jimo ba nan gidan damben nan.
To, ya buge Dunan Bata Ji Mu Ba.
Bangaren kudu ya buge shagon Aleka.
Ya buge shagon Aleka, ya buge Wasiƙa Daga Lahira.
Ya buge Wasiƙa ga Lahira.
Ya ci Kwarkwada.
Ya buge Autan Sikido. Ya ci Kwarkwada.
Haka.
Ya buge Bahagun Kudawa.
Ya buge Bahagun Kudawa.
Yawa Hanya ta ba.
Kai ka kashe Bahagun Kudawa.
Eh, hanya ta ne. wannan Huɗu.
Kisa nawa kai mai?
Nawa ya maka tsakanin da Allah?
Hanya ta ne, Kai, ni hanni na aje ko kujera ban taɓa yi ba, saboda kuma ba wani daɗewa ni ina
Wallahi shagon Altina ya taka abin da ya A'a.
wannan a'a. To in don ka bugan ka ji In don ka buge ni na wata guda kai na ciwo, wannan ba za ka ce na faɗi ba.
Kaga dai Shamsu, tsaya. Ka san an raba?
Ba.
Ah, ka san an raba ko da an karɓa nan nan Shamsu shagon Niga baka san inda ake ba. Mu aje wannan magana.
To ya buge dai Autan Kudawa kamar yadda na gaya.
Ya buge Autan Kudawa.
Ya buge Mai Rangwangon.
Ya buge Mai Rangwangon, wannan gaskiya ne.
Na'am, ina ji yayi dambe da mai caji nan guda wanda babu kisa. Akwai damben da ya da mai caji nan wanda babu kisa.
To duk da na samu labari dai ba gaba ya kashe mai A, bai kashe Dogon Auta ba.
Ya buge Dogon Autan Skido. Ya buge Dogon Auta, amma ba nan Sokoto ba.
Bai taba kashe Dogon Auta ba ma gaba ɗaya. Sani Dan Kurma da bai taba kashe dogon
Ok na wannan ku yi haƙuri, shagon Filo ma ne nake son in an aza nan wanda da aka yi gabana.
Yawwa. Eh, garkuwar Filo.
Eh, garkuwar a shagon Filo ne.
Nura.
Eh.
Nura shagon Filo, eh.
Eh, shine nake magana lokacin da autan Kudawa.
To yaƙin da yayi shi kuma Lagos ma kafin a zo Sokoto malam.
Duk mai yawa duk wanda ya san Sokoto Ba ai dan Garba na Garkawa ainihi ma kai tsaye ba mai kashe wani sai Allah.
Duk su ɗan Garba na Garkawa.
Amma Sani Dan Gura ma da shi ya ajalin shi saboda Ya buge shi yan nakasa shi kan mashin kayan akai asibiti ya mutu.
Ya zama ajali ne. Gaskiya ne.
Duk wanda ya san ma Sani na Sokoto, wallahi ƙato ya san Sani.
Sani da girma ne ya san shi wallahi.
Sosai.
Bai san shi gara ba. To insha Allah shan su waɗanga duk kashe-kashe na Sani Dan Gurma da inda In za a yi haƙuri kwanakin nan to za ku gansu a wannan peji.
Duk akwai su.
Ku je ku yi danna mana follow, kuma in kun ɗauka ku yi sharing cikin duk group ɗin da kun kasancewa za a kalli wannan dambe saboda mutane su Ya kashe ba kai ku wannan hanyar shi ce.
Ya bi shagon Isa Kasa na tuna. Ya buge shagon Isa Kasa.
Kashe shagon
Ya kashe Zakiru na balbalin bala'i.
Ya kashe Zakiru.
Sosai, lalle duk wayannan ba kaga ba zan manta da su ba.
Ya kashe wanga yaron nan. Ya kashe shagon Niga, ya kashe Niga.
Ina?
Ya kashe Hassan Niga.
Sokoto?
Eh.
A ba gaskiya ne wallahi. Wallahi ba gaskiya ne ba.
Ya kashe Duna na Duna mai kayan gomotsu.
Shagon malam, ya buge shagon malam malam.
Gabana an kai yanzu haka in ni diba kasa yana da shi.
Kai akwai Ku tsaya a yi haƙuri, ka yi haƙuri kuma kai ma. A lokacin da Sani ya sayan 'yan Jamus gaba nan Sokoto, ba zan taɓa manta ba, akwai lokacin da wuta ta yi wuta, sai ga ɗan tagaya ya zo ya tuɓe ya shigo hili.
Kwarai da gaske, sai da ta
Ce wallahi magana banza ce.
A ce akwai wani ɗan mace ce ba bai
wancan waya rinka zuwa wai yana mana ihu. To sai mun ka taso an ka raba, kowa na cewa sai dai a yi da shi.
Gaskiya ne.
To kuma duk cikin wayannan din da an ka sa ka san Sani Dan Gurma da inda ya kai. Kowa ya wai mu din fa wallahi inda me zaka yi da shi dan shi ma zai da kai lokacin.
To ba tambaya kama shi ya ce yana yi.
Ya ce yana yi, mu mun ka je mun ka hana saboda mun san yanzu lahira za a je.
Allah ka ji kan Tambo.
Allah ya ji kanshi ya gafarta mai.
To Shamsu, lokacin da an ka ɗiban mana ya ƙare. Kamata ya mu dakatar da wannan sharhi.
Ina da wata magana kwara guda da zan mutane.
To ka yi ta a cikin in na tsaye da kai ka rinka tsayi.
Idan Yawa, idan har Autan Mamman ba zai yi sulhu ba, ba zai karɓi sulhu ba, ya yi son koda ta hanyar dambe ce aje a yi. Ni Shamsu Shagon Niga ina bayanai. Sannan idan tabbas Autan Mamman zai yi dambe da kowa ya kama har ya je final, in zai je final, a yanzu aka ce a ban mu Autan Mamman, ina da buƙata a ban mu Autan Mamman.
To